Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Jigo, jigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ina yini?
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Ya baka shigo ciki ba, ka aika kira ni.
A kin gane? Tun da na yi knocking, mai gadi yana buɗewa, abin da na fara gani shine tun da hango motar baba sai na ce eh, baba yana nan. Kin ga kuma bai dace ba ai. Ka je ka wannan, kin ga ai da kunya ai da sauransu ko kyakkyawa. Irin wannan kyau haka?
Ni ka daina wance min ina da kyau.
To.
Idan ina da kyau, me yasa zan kira ka in ce ga ni nan zuwa ofis ɗinka sannan ka hana ni zuwa? Yanzu kuma kana ce min ina da kyau, ina kyau?
A'a. To wannan wani al'amari ne daban ai. To ai ba tun yau ba ina ta nuna miki ki koyi wa mutane uzuri a rayuwarki. Kin fahimta? To dalilin ga sunan. Dalili na farko shine oganmu kwata-kwata na shiyar nan gaba ɗaya yana tare da ni jiya a ofis. Kin fahimta ko? Yana tare da ni kuma yana aiki tare da ni. Akwai ayyukan da ya bani, muna kan wasu ayyuka masu muhimmanci, ba yadda za a yi na samu lokacin da zan matsa ko nan da can. Kin gane? Kin ga dalili na mai ƙwari ne. Sai abu na biyu. Kin san ni ina da baƙin kishi kamar yadda kika sani. Sannan mutanen mun nan kin san su, idon su ido a mata yake. You see? So ni kuma kin ga akwai abin da nake gudu, irin ki ga wata ran an zo ana labarai a ce wai a an samu wani, ai a zo ana ƙoƙarin kare ƙwace, wai accidental discharge ne, na ɗau bindiga na harbi mutum saboda a
Ni gaskiya ban ma yi niyyar yin dariya ba, Allah.
To.
Amma are you sure ba 'yan mata kai ka gani ka hana ni zuwa?
Haba, who am I?
Ni ma ni.
A'a, kar ki sake zungura kanki, bana so. Irin wannan abu haka da sauransu. To yanzu dai duk maganan wancan da wancan da wancan ba shi ba ne ba. Naji gani nan nazo, menene ke faruwa?
Dama ba wani abu ba ne. Kan maganar da muka yi na su Sadiya ɗin nan ne.
Okay.
So sun je sun samu Indo, sun samo namba.
Da kyau. Beautiful.
Amma fa akwai wani matsala guda ɗaya.
Okay.
Tunda suka kawo number wayan nan, ni ma ina ta trying, har yanzu bai shiga ba.
To.
So sai nake ganin anya akwai wani amfani da zai yi, amma I don't know in zai iya assisting a ta kowane hanya. Yasa na ce to bari dai in kira ka in ce zan kawo ma.
Yana tare number yanzu?
Eh.
Bari duba ta cika kuma number?
Ta cika daidai.
Ta cika kuma number ta cika.
Kai ma switch off ko?
Ba ta tafiya.
Ina zuwa.
Shi yasa kin san kin kula ranar nake cewa ba zai zama to yana da number ɗaya ba. Kin fahimta ko? Yanzu abin anan shine ki ƙara ƙaimi, ki gaya musu su ƙara ƙaimi, amin. Kin gane ko, wurin samo wata number da kuma maganar address ɗin nan. It's very important. Kin gane? It's very important.
So amma dai na riga na gaya musu, kuma yanzu zan ƙara koma in gaya musu ɗan labai ya ce a nemo address.
Ɗaya daga cikin dalilan da suka sa nake ƙara son ki kenan. Akwai tunani. Kin fahimta ko?
Yes, sir.
Aisha, to yanzu abin da za a yi shine zan yi aiki akan wannan number. Dan ba za mu ce ba za mu yi amfani da ita ba.
Okay.
Kin fahimta? So zan yi aiki akan ta, amma dai a ƙara jajircewa akan wancan al'amuran.
Okay, ba matsala.
Kin gane ko? Kin ga rana ta yi, baki saba da wannan ba. Kin gane, zan sallame ki, ki shiga ciki, ki je ki huta, ni zan wuce. So amma kafin na sallame ki akwai abu guda biyu.
Okay.
Good. Abu na farko shine don Allah kar ki bari ko da wasa wani ɗa namiji ya tasiri a zuciyarki in ba ne ba. A'a, no, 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 no. Look. Wannan ba wasa bane ba fa.
Okay. Sorry.
Kin fahimta ko?
Ina ji, ina
Ki kula min da kanki, kar ki bari wani ɗa namiji ya tasiri a zuciyarki.
Okay.
Na biyu kuma zan saka sharaɗi, zan zauna da Abba, zan samu lokacin da na iya dauriya na same shi da Allah in shawarce shi a riƙa baki niqab kina sakawa.
To, yes sir. Darcy.
Eh, shikenan, ya iya, to shikenan.
To ni ma.
To.
Ni ma ga nawa sharuɗin. Yanzu dai tuƙi za ka yi ka tafi.
Eh.
In za ka yi tuƙi, in kana tuƙi, idon ka ya zamanto akan titi, ba na son side look.
To. Zan ma
Saboda 'yan mata suna yawo yanzu suna neman irin ka da za su ƙwace. Riƙe ma alƙawari, ni ma in riƙe naka.
To zan rufe ido na kawai ina tuƙin ido a rufe.
Ni ban ce ba za ka shiga uku.
To shikenan. To shikenan. To in tafi? To ke za ki fara tafiya?
A'a, ka tafi mana, ni ba ina gida.
To shikenan. Da Allah in kin shiga ki gaishe su.
Za su ji.
To amma ke tunda an gyara mota ai sai a ba da a wanke ko?
Wallahi ɗan gwari, ka san Allah, ko da fita zan yi sai na tsaya a nan zai wanke motar. Gayan is very stubborn.
Akwai shiririta ne. Haka za ta haƙuri tun da an daɗe. Kin san ba daɗi a raba mutum da wurin cin abincinsa, da tuntuni an ce a tura shi. To shikenan.
Alright, bye.
Bye bye.
Take care of yourself.
Yeah, I will.
Na san ki mamaki gani a gidanku ko?
Sosai.
To ba komai ba ne yasa na zo, dama wannan guy ne da na gan ku a supermarket tare da shi ranan. Ya ma sunan shi?
Oh, Sagir.
Okay, saurayinki ne?
Eh, saurayina ne.
Allah sarki. To a ina yake zama?
Gaskiya ban san inda yake zama ba, saboda soyayyar tamu wani sa'in zai kira ni, wani sa'in ba zai kira ni ba, wani sa'in ma sai mu daɗe ba mu yi magana ba. Sai dai kwanan nan da ya dawo shine muka ci gaba da soyayya. So me yasa kike tambaya?
Ah, ba komai ba ne. Kawai dai ya yi min kama da wani ne. Shi yasa na ce bari in tambaye ki, amma kin ga tunda baki ma san anguwansu ba, kin ga ba lallai ma ya zama shi ne ba tunda ba ki gane ba.
Ok, to shikenan.
To ba matsala.
Ba matsala.
Ni bari in wuce gida.
Ok, dan Allah in kin je gida ki gaida min da Mufida.
Zan gaida ita.
Ok, to shikenan. Bye bye, sai an jima.
Ranka ya daɗe. Abin da ya san da na kirawo ka ne don mu samu mu yi magana da kai, ba wani abu ba ne, kuma ba wani magana ba ne.
Hakan ina jin ki.
Maganan yayana. Bukar mutumi ne mai riƙo, mugu ne shi. Ka dai san yayana ne, jinin mu ɗaya. Azzalumi ne shi. Akan wannan mulkin Bukar zai yi maka komai. Hatta rayuwanka zai iya ɗauke shi. Zai iya kashe ka. Saboda Bukar da ka sani, da kake gani, hatsabibi ne shi sosai tun yana yaro. Ba abin da ba zai yi maka ba akan wannan mulkin. Shi yasa na kirawo ka na faɗa maka, ka yi taka tsantsan da shi. In ba haka ba, Bukar zai iya kashe ka. Ɗaukar rayuwanka a gurin Bukar ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne. Maganan ki dutse, kuma biri yayi kama da mutum. Domin ɗan kwanakin nan ni kaina ban gane ba. Don na lura da cewa ana 'yar bibiya ta, duk kusan movement ɗina ana bibiya ta.
Zai iya yin komai a kanka, amma abin da nake so na faɗa maka, ka kwantar da hankalinka. Ka gan DPO, mutumina ne sosai, kuma sai da na je na faɗa mishi duk abubuwan da ke faruwa. Ya ce kan mu samu damuwa. Kuma youth leader ya ce kar ka samu damuwa, kan ma mu samu damuwa gaba ɗayan mu. Shi zai hand over ɗin komai a wajen siyasa. Amma abu ɗayan da nake so in gaya maka, yawan fitanka a tsakiyar mutane na jama'a, shi nake so ka ɗan rage. Wani abun da kake so ka yi ko ka aika, ba duk abubuwa ba ne za ka sa kanka. Ya kamata akwai abubuwan da za ta taya ka yi. Shi yasa na kirawo ka na faɗa maka.
Tabbas shakka babu. Da ganin alamu wannan yayan naku mugu ne. Ba zai yi adalci ba.
Bai da shi, bai ma da shi kwata-kwata. Bai ma da shi kuma ba zai yi ba. Wanda kuma zai ba zai bar shi yi ba.
Shikenan, ba komai. Zan yi ƙoƙari in Allah da zan kiyaye.
Allah ya taimaka. Insha Allahu sai kuma ka yi. Sai Allah ya ɗaura ka akan wannan mulkin. Insha Allah, Allah ya taimaka mana, Allah kuma ya shiga mana gaba. Insha Allahu kuma sai ka yi.
Sannu da hutawa, Alhaji.
Hajjaju.
Na'am.
Barka da fitowa.
Yawwa.
Yawwa.
Yawwa Alhaji, ban gaya maka ba. Mun je mun zaga ƙananan hukumominmu, mun zauna da shugabannin ƙungiyoyin ƙananan hukumomin akan matsalan da ya danganci mata. To yanzu dai mun magance duka matsalolin. Yanzu dai abu ɗaya ne ya rage, ina jiran woman leader ta zo, don akwai jakukkuna da sabulluka da atamfofi da za mu raba ma mata. Za mu je gidaje mu raba musu don su yi supporting ɗinmu akan maganar zaɓenmu.
Da kyau. Well done, Hajjaju. Kin yi ƙoƙari sosai da sosai. Gaskiya kin taka rawar gani, ko kina kan taka rawar gani. Kina mana yaƙin neman kuri'un mata. Kin san shi sha'anin siyasa na da kike gani. Wato in aka ce mutum yana cikin system na siyasa, to ba zama. Zama bai gan shi ba.
Haka ne.
Ko ina za ka shiga, lungu-lungu, sako-sako, rana ne, iska ne, ruwa ne, me akan mutum zai ƙare.
Haka ne.
Har mutum ya ga cewa ya cimma nasara akan abin da ya sa a gaba. Allah ya ba mu sa'a.
Amin da Rasulullah.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin.
To duk saboda haka na ji daɗi ƙwarai da gaske da jin wannan bayanai naki. Kuma da yardan Allah da alaman cewa za mu samu kuri'u na mata sosai. Da yardan Allah da kuma taimakonki.
Haka ne.
Yauwa. Da saboda haka mu dai addu'an da za mu ci gaba da yi har kullum, Allah ya ba mu sa'a.
Amin da Rasulullah. Ina Binta take? Bari ta kawo mana lemu ko? Binta! Kawo mana lemu.
A'a. Ai, in Allah ya yarda akwai alamun nasara. A'a. Kin ga ɗanki ya kira.
Ok, Shamsu? Shamsu mutanen Senegal. A bari zan zuba.
Hello? An gaida ɗan baba. Yaya hutu? To yayi kyau ƙwarai da gaske. Komai na tafiya daidai ko? Ga ta nan ma kusa da ni muna tare. Eh. Ah, nasara kai. Ai in baka labari, Shamsuddin. Akwai alamomi na nasara da yawa. Akwai alamun nasara. Insha Allah za mu samu nasara kan wannan abu bisa ga dukkan alamu. Kai dai a yi ta addu'a. A yi ta addu'a. To shi kenan, a dage sosai. To shi kenan. To shi kenan, ya yi kyau ƙwarai da gaske. Da Allah ku ci gaba da kula da kanku sosai yadda ya kamata. Ka ji ko? Take care yadda ya kamata. Yauwa, to ga ta nan bari in baka ita. Yauwa. Wai na so magana ne.
Okay. Hello, salamu alaikum.
Shamsu.
Shamsu 'yan hutu, ya hutu? Lallai kana jin daɗin Senegal ɗin nan daga jin muryanka. Dawowa dai sai bayan zaɓe kenan. A haba. To shi kenan, gwara dai ka yi ka dawo, muna nan muna missing ɗinka. Wallahi gashi nan dai muna ta fama, muna addu'a, kuma muna iya ƙoƙarinmu. Insha Allah muna da nasara. Yawwa, to shi kenan.
Kar ka manta fa da Louis Vuitton bag ɗina. Yawwa. Yawwa. To Allah ya yi albarka. Thank you. To bye bye. Gashi. Shamsu, ana jin daɗin Wallahi.
Ana ta jin daɗi. Ah. Ikon Allah.
Gashi lemu.
Amma kina fa da aiki babba.
Assalamu alaikum.
Kina fa da aiki babba. Ki rinka masu faɗa, ki rinka sa su akan hanya.
Ina daidai bakin ƙoƙari na, Alhaji. Ina daidai bakin ƙoƙari na. A dai taya mu da addu'a. Alhaji, bari in shiga. Kayana da aka min daga Dubai yana nan, zan je in gyara su. Sai ka shigo.
To madalla. An ware ma 'ya auta nata cikin kayan ko ta biyo ki ta zaɓa?
Kuɗi za ku bayar.
Je ki ɗauki naki 'ya auta.
Daddy, Daddy, ya kamata ko Daddy ka buɗe ofis wanda za ka dinga ganin mutane kuna magana. Daddy, 3 days fa kenan. Ina so in yi magana da kai, sai na shigo sai in ga mutane sai in tafi.
To ai mu wannan gida gida ne na siyasa. Kuma mu da wannan siyasan ita ce mu.
Daddy, ni dai Daddy ka
Za a buɗe, za a katafaren ofis ma za a buɗe. Ke ma za ki je ki siyo kujeru da tebura da kayan abin nan.
Yawwa Daddy, ina so in tambaye ka. A makaranta sai in dinga jin ƙawayena sai ka ji suna faɗa, ni zan je ƙauyen mu, zan je ƙauyen babanmu, zan je ƙauyen daddynmu. To shine Daddy nake so in tambaye ka, kai ina ne ƙauyen ku?
Ni a birni aka haife ni.
Daddy, ni dai gaskiya Daddy ka faɗa min. Ina so in sani.
Yanzu na ce maki ni ɗan birni ne, baki yadda ba kenan.
A'a, ni Daddy kai ba ɗan birni ba ne.
To ni dai nan birni shine ƙauye na.
A'a Daddy, ni dai Daddy gaskiya ka faɗa min.
To kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Tun da kin matsa. An haife ni a ƙauyen Tungan Wawa.
Tunga.
Wawa.
Tungawa.
Tungan.
Tungan.
Wawa.
Wawa. Tungan Wawa.
Yau nan ne inda aka haife ni.
To, Daddy ka gani?
Amma Mufida, wannan bayani na inda aka haife ni ban taɓa gaya ma kowa ba, ba kuma wanda ya sani. Saboda haka a aje man sirrin wannan bayani, kar in ji daga wajen kowa.
A'a, Daddy, za fa ka ji. Ka san me yasa? Saboda Daddy ni ina alfahari da ƙauyen ku. Gaskiya Daddy za ka ji, ni zan faɗa. Ni ma ka ga yanzu na samu abin faɗa, in dinga cewa ƙawayena ni ma ƙauyen Daddy na Tungan Wawa.
Eh, amma ke a birni aka haife ki ai.
Eh mana Daddy, zaka ji a wani wuri tunda zan dinga faɗa.
To, abin da ya sa ni kira ku, kira ne na gaggawa.
Na'am.
Saboda mu tattauna mu gano inda matsala take. A cikin dai faɗin garin nan, lungu-lungu, saƙo-saƙo, kwararo-kwararo, ba inda ban shiga ba. Domin in duba in ga yaya yanayin posta na yake a garin. Amma abin mamaki, duk inda na shiga sai in ga ba posta na, ko in ga an yage posta na. Wai a ci a garin nan, kaf faɗin garin nan, wai posta na baya reigning a garin nan? Ko ina ka duba, gabas da yamma, kudu da arewa, sai na abokin hamayya. To ina dalili?
Alhaji Labaran?
Honorable kenan.
A gaskiya akwai matsala tafiyar nan tamu.
Kamar ya, Alhaji?
Akwai bara gurbi a cikinmu.
A cikin mun nan cikin mu?
Tabbas. Don saboda a duk lokacin na kula kuma na lura tabbatar da cewa a duk lokacin da muka zanna, muka zauna, muka tattauna, muka kulla duk abin da ya kamata mu kulla.
Na'am.
Muka kitsa duk abin da ya kamata mu kitsa. To insha Allahu, da yardan Allah, akan titi zaka tsinci maganar tana gararan ba akan titi. Mu ya mu a nan muka zanna muka yi magana ta fahimtar juna, ta sirri tsakaninmu, mun samu lulluɓe a shi akwai wanda ke fita ke kwaye mana magana a waje. Ina amfani shi?
Honorable.
Wannan ai shi ake kira
Kana ji na? Kana ji na? Ai na riga na gaya ma tun kwanaki. In ka ga faɗi zaɓe ɓangaren kai na sani. A jihar da local government da nake wakilta. Ka san kai ka san muna ba matsala a ɓangaren ka.
Ɓangare na ke.
Kuma sai da na gaya ma kwanakin baya. Ai ba ina kana gurin. Na ce a cikinmu akwai waɗanda tare da mu amma ba da zuciya ɗaya ba. Wanda kai ka ɗauka na garin ka jini cikin su.
Kware kuwa.
Ni na san me na.
Ka kawo irin wannan magana makamancin irin wannan. Wai mu ya mu mun yarda da junanmu saboda Allah.
To kai fa da kake faɗin wannan magana, su wane ne a cikin yamu yamu? Ai sai ka ce gashi ko ga su ko ga yadda abin yake gudana. To amma a yi abu a kudindine.
A baka sani ba. Ai a siyasance in a tarayyar ku akwai munafiki ko akwai munafikai, ba a saurin bayyana kansa, shi da kansa zai tona kansa asiri. Ina kun fahimce ni? Ƙwarai, su munafikan ba munafiki, su munafikan.
To yanzu kai saboda Allah, Alhaji Labaran, a ce wai posta, in ɗauki posta in ba posta, kai baka isa ka faɗi adadin yawan postan da baka ba, amma wai ka je ka bayar, ka koma gida ka kwanta ka naɗe kana sauraro wa aji a mana posta, Alhaji Labaran.
Alhaji, duk fassan da kake bani ina badawa, ana mannawa, ina bi a baya, ana mannawa, ana mannawa, ƙarshen mannawa da aka zo kan wani tulu aka manna fassan ta tsaya daidai, duk wanda ya zo. In ma akwai kuma wata randa da ake ɗiban ruwa kusa da masallaci, nan ma na ce a manna. Da za ka yi alwala ga fassanka, in ma ruwan za ka ɗiba a tulu ga fassanka, duk wanda zai zo masallacin nan sai ya ga fassanka a randan nan kuma ga tulu.
Wai ka ji wani irin magana da Alhaji Labaran wanda hankali ba zai ɗauka ba. A tunanin mutum ma magana ma ba za bai kamata ce mutum ma ya kawo shi a cikin tunaninsa. Wai posta wai a jikin tulu, an ji an mana posta a jikin tulu. To an mana posta a jikin tulu, ka mana ma ruwa ne ya jika shi ya ɓare ko kuma yaya?
Abin da nake so in gaya maka ka gane a nan, wallahi kar ka yadda a haɗa mu.
To mai da abin wasa. To ni ne yasa a san wannan matsalolin a mazaɓata. Anya tsaye nake daram.
Alhaji, za ka ƙara. To ka takurumin ka za ka ƙara. Ba dai kana neman ƙarawa ba? Za ka ƙara.
Idan kai wasa alai sahaban nan zai baka mamaki.
Kai, ni ko ba ni son kana faɗin wannan magana wallahi.
A alamomi na gani.
In ka faɗi wannan magana sai in ji kamar ni ke neman kujera.
Alamomi na gani.
Mai do Allah. Haba.
Kai ka san ni ban tarayya da kai saboda kwaɗinka.
Ma ji magani.
To.
An binne tsohuwa da ko? Ma ji magani. Duk da inda ma abubuwan ke fitowa. Allah ka gaggauta bayyana mana.
Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya samu dace.
Amin. Wallahi amin. To kaji. To kaji. Alhaji, ni za ni gida.
Jigo, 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 jigo. Jigon tafiya na da tsari, a tare da shi akwai alkhairi, ku bi shi don baya nufin sharri. Mu bi shi ko za mu sami su'ali, farin Cikinmu ya zarta misali, a madadin mu shiga wani hali. Jigo, jigo, jigo. Mai gaskiya yana tare da Allah, baya buƙatar kila wakala, domin da shi ba zai ci haram ba. Riƙon amana sai ɗan amana, sannan mutumci sai ɗan mutumci, shi ko halarci wannan ajini ne. Jigo, jigo, jigo. Ka so a so ka so na da daɗi, domin da so na sanya zumuɗi, farin ciki ya zo tari tari. Amma idan baka yo dace ba, a soyayya baka babu sukuni, waɗansu so ya saka su hamuni. Jigo, jigo, jigo. San kuɗi bai siyan soyayya, mulki bai siyan soyayya. Ka so a so ka kawai alkhairi, ka gane so ba a yi mai gadara, ɗan uwana komai ka tara.
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.